Da an ruwaito a ruwayoyi da yawa cewa yakan hau baya na kakansa a yayin da manzon Allah yake sujuda. Har ya kawo cewa an wannan sujuda salatul jama'a ake, amma ta yi tsawo har su mamun sahabban suka yi zaton wai ko sabon wahayi ya sauka. Har bayan manzon Allah ya tashi an sallame suke tambayarsa, shin wai ko wahayi ya sauka ne? Sai ce la, walakin ibni irta, ɗana, Imamu Hussein ce ɗana shi ya hau baya. To kaga wani irin girma ne wannan sujuda, bauta ta Allah, amma Imam Hussein ya zo ya tsayar da ita, ya ci gaba da sujudan manzon Allah. Annabi ya ƙi ya tashi sai radda Hussein ya ga dama ya tashi, kuma lafiya kalau, sallah ingantatta. To wannan wani irin matsayi ne, wani irin girma ne da shi wurin Annabi. Kuma duk abin da yake cike cewa bayan wannan abin na bashi baya ya hau, haka yakan bashi ya ɗan yatsansa ya tsotsa, yakan sumbace shi, yakan kira shi da innahu muhjat qalbi, wato shi ɗin nan gudan jinin zuciyata ne. Ya bashi matsayi na cewa innahu ruhin lati baina jambai, shine wato ruhin da ke cikin jikina, yake tsakanin jikina, yake cikin jiki. Ya sanya shi wato samara raihana ta zuciyarsa, yana kiransa hasken idanunsa. To duka wayannan abubuwa ne na yabo, na yabo, na yabo. Idan ka dubi wayannan abubuwan da annabi ya dinga misalta Imam Husaini da su, za ka tarar da kawai wata ibara da na iya fitarwa shine al-Husaini kulluhu Muhammadu Rasulullah. Husaini gaba ɗansa Muhammadu manzon Allah. Da haka in ka ga Husaini, annabi ka gani. In ka masa wani abu shi, in ka kyautata masa ka kyautata, in ka girmama shi annabi ka girmama, in ka cutatar da shi ka cutatar da annabi. So wai me duk wannan abin da muke yi idan aka kwatanta shi da matsayin Husaini, mun takaita, mun takaita. Wannan idan mutum ya yi muraja'a ta Kitabul Khasa'is Husainiyya zai tarar da wayannan abubuwa ɗin. To insha Allah za mu.